Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kullum sai sun yi waya da ita har ya kai ga Hajjo za ta zauna tana jiran a zo a kira ta su yi waya. Babu ranar da bai kira, to a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wani lokacin sai sun kusan awa 2 suna waya, sai in batirin wayar ya kusa mutuwa take faɗa masa batir zai mutu. Hanne ce take sana'ar Hajjo yanzu. Koyaushe suna tare saboda Hajjo na zuwa siyan awara. Hajjo kan ba ta da damuwar komai saboda gari zai waye ta yi aikin gida sannan ta samu ta siyo abin da za su ci. Abin yana matuƙar ƙayatar da ita akan abin da ta ci. Har yanzu kuɗin wajen Ammi ya kai kusan 20,000 da ‘yan kai. Kullum Mudassir sai ya tambaye ta me take ci, ta faɗa mishi. Sai ya yi dariya ya ce mata, please ki ci wani abu mai kyau, ki sayi kaza ki dafa ki ci, ki sayi madara ma ki sha, ki ci kayan daɗi. In kuɗin sun ƙare ki nemo min mai account number sai in tura masa a baki. Please ki kula min da kanki, yake faɗa mata. Hakan yasa take ɗan amsar 1,000 a wajen Ammi don zuwa siyan abubuwa wanda za ta ci ita kaɗai. Sai ta sayi kifi ta saka cikin girkin da za ta yi ko kuma ta sayi nama. Yanzu kan rayuwa ta yi mata daɗi sosai. Yau Laraba Mudassir tashi ya yi da ciwon kai mai tsanani, ya kira dad ɗin shi ya faɗa mishi bai jin daɗi. Alhaji ya ce ya zauna a gida kar ya je aiki yau. Hakan aka yi, ya koma ya kwanta bayan ya sha magani. Ya yi bacci zuwa ƙarfe 12 ya miƙe yana jin wani iri yanayi a tare da shi kamar an mai duka. Yana jin wani dukkan ciwo a jikinsa. Ƙafafuwansa cikin bargo ya ɗauko wayarsa daga gefen gado ya riƙe. Nomar da yake magana da Hajjo ya kira, ya nemi magana da ita kamar yadda ya saba. Bayan kamar minti 5 ta zo, nan suka gaisa. Ya tambaye ta tana lafiya, ita ma tambayarsa ta yi me yake damunsa. Ban jin daɗi ne, kaina yake ciwo, yake faɗa mata. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Wayyo wayyo sannu, was abin da ta faɗa cikin damuwa. Yawwa, ina fatan kin ci abinci. Eh, ta amsa mishi. Me kika ci? Ya tambaye ta. Taliya. Ba ki jin magana ko? Me ya taliya? Yanzu ki je ki nemi kaza ki ci. Sannan ki samu madara ki saya ki haɗa ki sha. Ki kwanta ki huta. Zuwa anjima zan sake kiran ki. In har baki yi abin da na ce ba, Allah na kallon ki. Kuma ɓatawa za mu yi da ke, ya faɗa mata cikin ba da umarni. To, ta faɗa cikin girmamawa. Good, ki je a baki madara na cikin kwali ko kuma wanda zaki dama da kanki. Duk wanda kika zaɓa dai. Ki tuna ranar Asabar za mu haɗu in Allah ya yarda. In har ban ganki ba mumul ba za mu ɓata. To, ta faɗa mishi. Sai na kira ki, ya faɗa yana kashe wayar. Miƙewa ya shiga banɗaki ya yi wanka ya fito ya shirya. Bai son fita amma ko ya zauna a gidan babu abin da zai yi. Hakan ya sa ya fito cikin wani yanayi haka na rashin jin daɗi. Yanayin da bai taɓa jin irinsa ba. Duk yau bai ci komai ba. Mota ya shiga ya bar gidan. Maimakon ya je wajen aikin shi sai ya nufi kamfanin baban shi. Alhaji na ganin sa ya ɗaure fuska yana cewa, me yasa baka jin magana ne? Da sauri Mudassir ya ce, Daddy ka yi haƙuri. Ina jin wani iri ne. Ko na zauna gida ba kowa a gidan. Yana damuna, ya faɗa yana ƙarasowa cikin ofis ɗin. Zama yana kallon mahaifin nasa. Kar ka damu, na yi wa Alhaji Masa'udu magana, tare da shi za mu je ranar Asabar. So kada ka wani damu, ka riƙa jin wani damuwa a ranka. Na san inda kana da mata baka fitowa yanzu. Alhaji ya faɗa mishi yana kallon yadda Mudassir ke kallon shi yana murmushi. Wannan kallon fa, in ji Alhaji. Thank you, Mudassir ya faɗa kamar yana jin bacci. Ka gode, a kan me? Alhaji ya faɗa yana kallon shi. Daddy, ya kira dad ɗin nashi. Na'am, Alhaji ya amsa mishi. Babana na kaina, babana wanda ya fi kowa a duniya a tare da ni, ya faɗa cikin sanyin muryarsa. Murmushi Alhaji Mudassir ya yi, saboda yadda yake jin daɗin maganar Mudassir, jin bai yi magana ba, ya sa Mudassir sake cewa, wallahi Daddy da gaske nake. Babu wani wanda nake ji da shi a duniyar nan sama da kai, babu wani uba kamar ka a wannan duniyar. Kai mutum ne na gari, Allah ya saka maka.
Ya sa ka samu duk abin da kake so duniya da lahira, Daddy, ya faɗa cikin serious. Murmushi Alhaji ya yi kafin ya ce, "Yau dai ciwon kan yana sa kana bani sweet word. Kana son kaina ya fashe ko?" Ɗan murmushi Mudassir ya yi kafin ya ce, "Daddy, gaskiya nake faɗa ma. Babu wani uba kamar ka, ba ni da uwa, amma ka mai da ni tamkar ina da uwa. Ko mai uwa da uba bai nuna min kwanciyar hankali. Na san matarka yawanci tana sa kana jin rashin daɗi da kuma baƙin ciki. Amma ganin ka ni kaɗai yana wanke min duk wani damuwa ta, Daddy," ya faɗa yana ɗora hannun shi akan tebul don ya kama hannun dad ɗin shi kafin ya ce, "Ina alfahari da kai mahaifina. Ifa ana mutuwa a dawo. Idan ana da damar zaɓar uba, zan zaɓe ka ne sau ziliyan. Zan zaɓe ka ne sau biliyan, zan zaɓe ka ne sau biliyan," ya faɗa yana shafa hannun dad ɗin shi. Alhaji shiru yana kallon ɗan shi, saboda ya rasa ma amsar da zai basa. Ya san Mudassir yana son sa. To amma wannan maganganun da yake na meye ne? "Daddy, ina son ka," ya faɗa still yana riƙe hannun babansa. "Kawai dai kana jin daɗin za ka yi aure shine kake ta maganar nan ko?" Alhaji ya faɗa yana murmushi. Kai Mudassir ya girgiza mishi kafin ya ce, tare da ɗora ɗayan hannun shi kan wanda ke kan tebul ɗin riƙe da hannun dad ɗin shi ya ce, "Daddy, ba haka ba ne, kawai dai ina son faɗa maka abin da ke cikin zuciyata ne," ya faɗa yana matsa hannun dad ɗin nashi a hankali. "Na ji, kai ma ɗa ne the best world too. Duk damuwar da nake ciki, da na tuna ka ina samun kyakkyawan kwanciyar hankali. Sai in ji sanyi cikin raina," ya faɗa cikin yanayin dariya. Dariya Mudassir ya ce, "Daddy, kana wasa ne ko?" "Ba komai ai, ni dai ina faɗar abubuwan da yake cikin zuciyata ne," Mudassir ya faɗa yana zara hannuwan shi, ya yi maida shi bayan seat da yake zaune, ya ware ƙafafuwansa tare da lumshe idanuwa. "Me yake damun ka ne?" Alhaji ya tambaye shi. "Ba komai, kawai weakness ne. Ina jin kamar an doke ni," ya faɗa cikin yanayin damuwa. "Ka ci abinci?" Alhaji ya tambaye shi. "Na sha tea kafin na fito kuma na sha magani da safe," Mudassir ya faɗa mishi. Alhaji bai ƙara cewa komai ba, ya kira wani ya ce a kawo Mudassir abinci, sannan ya kira dakta ɗinsu akan ya zo ya duba shi. Yana nan zaune a ofis dakta ya shigo, ya yi mishi ‘'yan tambayoyi, Mudassir ya amsa mishi. Dakta ya ce masa kawai stress ne, yana buƙatar ya ɗan huta kuma ya rubuta mishi magani. Alhaji ya sa aka sayo mishi. Mudassir na zaune sai bin daɗin shi yake da ido. Da ya ɗaga kai sai ya sakar mishi murmushi. "Yau dai son ƙare min kallo kake, har ka ga muni na ko?" Alhaji ya faɗa yana murmushi yana kallon Mudassir da yake ta kallon shi kamar madubi. "A'a Daddy, ba haka ba ne. Kawai ina jin nutsuwa ne idan na kalle ka. Ni ma ban san me yasa ba," ya faɗa yana murmushi. "Shikenan. Ko duk in bar abin da nake ne in zauna ka dinga kallo na?" "A'a Daddy, haka ma ya isa," ya faɗa cikin sanyinsa. Shiru ne ya ɗan biyo baya na ɗan lokaci kafin Mudassir ya sake cewa, "Daddy, ina mamaki akan wani abu." Kai Alhaji ya ɗaga ya kalle shi. "Mamaki akan me? Menene ya faru?" Alhaji ya tambaye shi cike da mamaki. "Daddy, akan wannan yarinyar ne," ya faɗa sai kuma ya shiru. "Wace? Matar da kake ƙoƙarin zaka aura?" Alhaji ya faɗa cikin mamaki. "A'a Daddy, ba ita ba. Wacce na kasa dawowa Najeriya saboda ita," ya faɗa kan shi ƙasa. "Oh, me ya faru?" Alhaji ya tambaye shi yana barin dukkanin abin da yake da jin abin da ɗan nasa yake faɗa masa. "Daddy na, lokacin da muke soyayya da ita, a lokacin da zan rabu da ita, tana ƙoƙarin yin mu'amala da ni saboda in dinga tunawa da ita. Ta takura min tun da nake ban taɓa kusantar zina ba saboda abin da ka faɗa min, amma sai ta dinga forcing ɗina har na aikata zina," ya faɗa cikin sanyin murya kuma baya tare da kallon mahaifin nasu da yake kallon sa. Yana mamaki ta yaya za a yi yaro ɗan shi yana faɗa mishi irin wannan maganar. "Me yasa kake faɗa min?" Alhaji ya faɗa yana kallon Mudassir da ya kasa ɗaga kai ya kalli mahaifin nasa. "Kawai ina jin kamar na aikata wani babban zunubi ne da Allah ba zai karɓi addu'ata ba." "To shikenan. Ka roƙi Allah gafara," Alhaji ya faɗa mishi. "Eh Daddy, na yi kuma wallahi ban ƙara ba. Shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe," ya faɗa. "Na ji, in dai ka tuba kuma baka ƙarawa, Allah zai yafe ma. Kawai abin da ba a so mutum ya tuba kuma ya sake. Duk mai tuba yana maimaita abin da ya aikata, da wuya ya samu yafiyar Ubangiji, don haka ka ci gaba da tuba," Alhaji ya faɗa mishi. "Insha Allah Daddy," ya faɗa yana ƙara zamansa. Abinci aka kawo ya ci.
Iya cin shi ya sha magani. Sallar azahar ya yi tare da dad ɗin shi da sauran masu aikin da ke faman zolayan shi, suna cewa ya aka ya bari nashi kamfanin ya zo ya zauna a nan, sai dai ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Bayan sun idar da sallah ya dawo ofis ɗin dad ɗin shi ya kwanta, bacci ya gaba da shi, bai farka ba sai wajen ƙarfe 4 ya tashi. Sai dai gashi nan ba zai taɓa bayanin abin da yake damunsa ba da yake ji a jikinsa. Kawai jikinsa ya nuna masa wani abu mummuna yana ƙoƙarin faruwa da shi. Amma baya mai da hankali akan abin da yake damunsa. Shi dai ya san ba lafiya ƙalau yake ba, amma ba zai iya faɗar abin da yake damunsa ba. Alhaji juyowa ya gare shi ya ce, har ka tashi kenan? Eh Daddy, yanzu ya kake ji? Daddy, lafiya lau. So nake in yi sallah yanzu sai in leƙa ofis in ga me yake faruwa, ya faɗa yana murza idanuwa. So kana iya zuwa ofis yau. Me yasa ba za ka bari ka huta a nan wurin ba? Alhaji ya faɗa mishi. Kawai babu aikin da zan yi. Ina son in duba abubuwa ne ciki da waje, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Shikenan, tunda haka kace ba matsala, amma yau da ka bar su sun yi aikin, yanzu ma wasu suna can suna fama, Alhaji ya faɗa yana ƙara miƙewa. Cikin banɗakin da ke cikin ofis ɗin dad ɗin shi ya yi alwala ya fito. Daddy, daga message zan wuce, sai mun haɗu a gida kenan. And dan Allah kada ka makara a ofis, Alhaji ya faɗa mishi. Okay Dad, Mudassir ya faɗa yana fita daga ofis ɗin yana gyara hannun rigar shi. Dare ya wuce masallaci, daga nan ya bar wajen zuwa nashi kamfanin. Hajjo kam sai farin ciki take. Jin take kamar wata sarauniya, tafiyar ta ma har ta canja. Ita dukkan addu'ar ta shine Saturday ta yi. Tana matuƙar son ta ga Saturday ta zo ta gama das tunda take ba taɓa sanin ranar da ke da muhimmanci ba. Ba taɓa tunanin akwai ranar da za ta gagara ta gani ba. In ban da sallah, shi ma in suna da kayan sallah, daga baya aka bari mata kayan sallah. Bata damu ba da komai, amma wannan Saturday ɗin ya fi kowane rana. Kullum tana cikin ƙirga kwanaki-kwanaki. Ta kai atamfar da inna ta kawo mata ɗinki. Ita take so ta saka, ko sau ɗaya ba ta taɓa kawo kamannin matarsa cikin ranta ba. Ita dukkanin abin da ta ce duk yadda yake, ita hakan ya yi mata. In dai har zai cire ta daga cikin wannan gidan mai cike da baƙin ciki da damuwa. Abubuwan da su dad ɗinta da matar da ya aura suke yi, wani abu ne daban da yake ƙona mata rai, duk dare sai ta ji wannan kukan. Shi ne dalilin da yasa take cewa ƙannenta da an yi sallar isha su kwanta su yi bacci, ba su yi mata gardama saboda akwai good age difference a tsakaninsu. Rayuwar gidansu kamar rayuwa ce ta dabbobi, amma tunda Mudassir zai zo rayuwarta, dole ta manta duk wani damuwar da ke damunta. Tana gama waya da shi ta miƙa wa Ami wayar ta, tsaye ta gefe guda. ‘Yan gidan suna cewa, Hajjo amarya, gaskiya Hajjo Allah ya so ki, yadda yake waya da ke babu ƙaƙƙautawa ɗin nan ya nuna alamun yana ƙaunar ki. Yadda kuma yake kira kamar ba da katin waya yake kiran ki ba, ya nuna yana da hali. A duk wannan garin da wuya a samu wanda zai iya kiran mace har su daɗe suna waya. Daman an ce mahaƙurci mawadaci, kin ga yanzu Allah ya kawo ƙarshen wahalar ki, suke faɗa mata cikin jin daɗi. Hajjo sai dai ta ɓoye fuskarta. Sai da suka gama, Zulai ta kalli Ami ta ce, dan Allah kuɗi zaki bani, ta faɗa mata kamar kuɗin ba nata ba ne. To nawa za a baki? Ami ya tambaye ta. 3,000 ta faɗa cikin sanyinta. Ami bata ƙara cewa komai ba ta fice zuwa ɗakinta. Bayan ta shiga ciki na 'yan sakanni ta dawo da 3,000 ta miƙa mata kafin ta ce, yanzu saura 18,000, ta faɗa mata kamar yadda ta saba duk sanda ta amshi kuɗi. To Hajjo, ta amsa mata tana amsar kuɗin. Fita ta yi daga gidan, bata wuce gidansu ba sai ta wuce kasuwa. Tana son taka da ƙafarta amma ganin Mudassir da kuɗi ta ji ba ta iya trekking ba, sai ta samu mashin ta hau zuwa kasuwa inda aka sai da kaji ta je ta siyo guda ɗaya 1,800 ta ba da aka yanka mata aka gyara. Tambayar ta suka yi, tana so a yanka mata ƙanana ne ko kuma yaya? Ta ce a yanka mata ƙanana ƙanana. Daga nan ta wuce inda ake sai da kayan miya ta siya iya inda zai ishe ta. Cikin shagunan da ke kasuwan ta shiga ɗaya daga cikinsu ta nemi madara na kwali. Bata san exactly name ɗin madarar cikin kwalin ba. Tambayar ta mai shagon yayi, wani iri ne, ta amsa mishi da kowanne. Nan ya ɗauko mata Hollandia milk kwali guda daga cikin fridge. Kuɗin aka faɗa mata ta biya. Sanyin abin yana ratsa ta. Garin daɗi na nesa, ta faɗa. Tana hawa mashin domin komawa gida. Tana zuwa gida ta biya wajen Hanne da ke suyan awara kusa da ƙofar gidansu. Me kika siyo? Hanne ta tambaye ta. Kaza da madara, Hajjo ta amsa mata. Idanuwa Hanne ta zaro ta ce, iye, amma kina jin daɗin ki, har kaza kike ci? Amma shine ina nan ko Sau ɗaya baki taɓa yi min ba, Hanne ta faɗa tana kwaso awara daga cikin mai. A'a wallahi ban taɓa siye ba in ba yau ba. Ke ma kin san ba zan iya cin irin wannan daɗin na ƙyale ki ba. Shi yasa yanzu ma na kawo miki ki gani kafin in je in dafa. Baki Hanne ta washe tana cewa ki ce muna da jin daɗi kenan. Kai har na ƙara ki dafa, Hanne ta faɗa cikin tsananin farin ciki. Bari in je gida in dafa, ta faɗa. Yauwa, amma ki ba a hankali da wannan kuɗin fa. Na kina caskale su sosai, in ji Hanne. Wallahi shi yake cewa in dinga saya. Ai in dai zan biye mishi da tuni kuɗin sun ƙare. Yau ma dan na kamar ran shi zai ɓaci ne shi yasa na siyo, gashi lokaci guda na kaso 3,000, Hajjo ta faɗa cikin sanyin murya. Ai ki ci tunda yana so. Ai kawai ki gode wa Allah, ni ma Allah ya bani irin wannan bawan Allah, ta faɗa tana dariya. Hajjo za ta yi magana Hanne ta yi saurin cewa ki je ki dafo dan Allah. Wallahi baki na motsi yake, ta faɗa. Dariya kawai Hajjo ta yi ta wuce gida. Tana zuwa gida tar da babu Ladidi a tsakar gidan. Da sauri ta shige ɗakin su ta ajiye madarar za ta fita. Da sauri ta kuma dawowa ta buɗe madaran ta kafa kai. Sai gashi bata sauke ba sai da ta kusan shanye ta tas. Ba ta taɓa jin wani abu mai daɗi irin ta ba a dukkan rayuwarta. Nishi ta saki saboda yadda daɗin ke ratsa jikinta. She can't believe da akwai wani abu mai irin wannan daɗin a duniya. Wayyo yaye mudan, da akwai daɗi wallahi, ta faɗa cikin tsananin farin ciki.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.